Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fatan kun wuni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji, Koriya ta Kudu ta fada cikin wani yanayi na rikicin siyasa da ba a fiye gani ba bayan kwatsam shugaban ƙasar ya ayyana dokar soji. Mataimakiyar shugaban ƙasar Namibia na dab da zama mace ta farko da za ta jagoranci ƙasar bayan zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a makon da ya gabata. A Najeriya, mahaifiyar yaran nan huɗu da 'yan bindiga suka yi awon gaba da su a jihar Kaduna ta bayyana farin cikinta bayan da jami'an tsaro suka kuɓutar da yaran daga hannun 'yan bindiga.
An kai su asibiti a musu treatment, amma jikinsu duka cizon sauro, sun yi baki. San yaro ƙarami yana son ti, in ya ce musu ti sai su dake shi. Na ji farin ciki sosai, alhamdulillah.
A Ghana kuwa, yayin da ya rage kwanaki 4 a kada ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar, wasu daga cikin matasan ƙasar sun ce sun gaji da tura mota tana baɗi su da ƙura.
Karon gadi kamar an gaji da 'yan siyasa, wayangan sun yi alkawulla da yawa ba su cika ba, wayancanan ka kuma sun yi wasu su ma ba su cika ba. So shi wasu na kamar in ka je ka ba NDC ko NPP kamar gidan jiya nawa kenan.
To za kuma ku ji yadda kwamitin tabbatar da zaman lafiya a Najeriya ya ɗora alhakin koma bayan haɓakar dimokuraɗiyyar ƙasar kan wasu daga cikin shugabannin addinai. Amma da farko ga Aisha Sharif Baffa da labarin duniya.
Koriya ta Kudu ta faɗa cikin wani yanayi na rikicin siyasar da ba a fiye gani ba bayan katsam shugaban ƙasar ya ayyana dokar soji. Yoon Suk Yeol na zargin 'yan hamayya da adawa da ƙasar da kuma aikata laifuka. To sai duk kuma ƙasa da sa'o'i 2 'yan majalisar dokokin ƙasar daga jam'iyyar hamayya wadda ke da rinjaye a majalisar sun nuna ƙin amincewa da matakin shugaban ƙasar. Sun hallara a zauren majalisar inda suka kaɗa ƙuri'ar da za ta dakatar da dokar. Wasu daga cikin 'yan ƙasar da suka fusata da dokar sun haura shingayen da aka sanya, yayin da wasu kuma suka tsallaka katanga don samun shiga cikin majalisar. Sojojin Koriya ta Kudu dai sun ce za su tabbatar da umarnin shugaban ƙasar na amfani da dokar sojin har sai ran da ya ɗage ta. Amurka ta ce ta damu matuƙa da halin da ake ciki a Koriya ta Kudu. Mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka Kurt Campbell ya ce ƙasarsu na sanya idanu akan yanayin da ake ciki a Koriya ta Kudun. Sannan suna fatan za a warware duk wani rikicin siyasar da ya kunno kai a ƙasar cikin lumana ta hanyar amfani da dokokin da ƙasar ta tanadar. A nata ɓangaren, Birtaniya ma ta ce tana nazari akan halin da ake ciki a Koriya ta Kudun, tare da gargaɗin 'yan ƙasar ta da ke zaune a can da su guji shiga duk wata tarzomar siyasa. Ofishin jakadancin China ma a Seoul ya buƙaci 'yan ƙasar da su zauna 'yan ƙasarsa da su zauna lafiya su kuma kiyaye da shiga abin da babu ruwansu. Kotun tsarin mulki a Georgia ta yi watsi da ƙarar da aka shigar ta neman sauya zaɓen 'yan majalisar dokokin da ake ta takaddama a kai. 'Yan adawa da kuma shugabar da ke goyon bayan Tarayyar Turai Salome Zourabichvili sun shigar da ƙara inda suke zargin an yi katsalandan a zaɓen. An ayyana jam'iyyar Dream Party da ke goyon bayan Rasha a matsayin wadda ta yi nasara. An kwashe dare 5 a jere ana zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a babban birnin ƙasar Tbilisi, abin da ya janyo har Prime Minister ƙasar ya dakatar da tattaunawar da ake akan batun shigar Georgia cikin Tarayyar Turai.
პასუხისმგებლობას ამ დღეებში განვითარებულ მოვლენებზე, რა თქმა
Prime Minister ƙasar kenan ke cewa 'yan adawa ne suka haddasa wannan tarzoma da ake a 'yan kwanakin nan, alhali kuma suna gida ko ofishin sa ɓoye. To su sani cewa ba za mu ƙyale su hakan nan ba. Babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya bayyana lamarin a matsayin abin damuwa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Taliban ta Afghanistan ta haramta ɗalibai mata a ƙasar karatun ungozoma da aikin jinya. Dama karatun kula da lafiya shi kaɗai ne fannin da Taliban ɗin ta bar mata su yi a matakin gaba da sakandare. Kafofin yaɗa labarai na ƙasar sun ce ma'aikatar lafiya ta bayar da umarni ga manyan makarantun da ke koyar da aikin ungozoma da aikin jinya da kada su yi wa mata ɗalibai rajista. An ga wasu hotunan bidiyo da ake ta sanyawa a shafukan sada zumunta da muhawara wanda mata a manyan makarantu da dama suka nuna ƙin amincewa da matakin. 'Yan mata da dama sun kuma ɓangaren karatun kula da lafiya saboda hukumomin Taliban ɗin sun haramta musu shiga makarantun sakandare da jami'a. Mataimakiyar shugaban ƙasar Namibia Netumbo Nandi-Ndaitwah na dab da zama mace ta farko da za ta jagoranci ƙasar.
Bayan zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a makon da ya wuce. Kawo yanzu ta samu fiye da kashi 53 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Nasarar ta za ta ƙara ba wa jam'iyyar ta mai mulkin ƙasar SWAPO damar ci gaba da jan ragamar ƙasar da ta fara tun shekarar 1990. An samu matsaloli da dama a yayin zaɓen, kama daga ƙarancin takardar zaɓe da dai sauransu, abin da ya janyo har 'yan adawa suka fara zarge-zarge a game da zaɓen. Babbar jam'iyyar adawa a ƙasar dai ta ce ba za ta amince da sakamakon zaɓen ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. To yanzu kuma sai fagen rahotannin namu. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, jagoran adawa a Koriya ta Kudu ya yi Allah wadai da yadda shugaban ƙasar ya ayyana dokar soji. Ya kuma ce yanzu haka tankokin yaƙi da sojoji ɗauke da bindiga ne suke shugabancin ƙasar. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
An hana yin duk wasu ayyukan siyasa, sai dai 'yan majalisu 190 cikin 'yan majalisu 300 da ke majalisar a lokacin sun kaɗa ƙuri'a kan hana dokar sojin. Duka 'yan majalisun da ke majalisar sun amince da matsayin, ciki har da 'yan adawa da kuma masu mulki. Tun da farko ana ta ganin jirage masu saukan angulu suna sauka a kan ginin majalisar. Shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya ba 'yan ƙasarsa mamaki matuƙa da ya ayyana dokar sojin. Tun da farko shugaban ya ɗora alhakin kan Koriya ta Arewa cewa ita ta tilasta mishi ɗaukan matakin, daga bisani kuma ya dawo yana sukar 'yan adawa. Ya ce majalisar ƙasar na ƙoƙarin gurgunta harkokin gudanarwa da na shari'a. An haramta duk wasu ayyukan siyasa, kazalika an kulle majalisar da ke Seoul. 'Yan sanda sun yi arangama da gwamman masu zanga-zanga da suka taru a wajen ginin majalisar. Gwamman mutanen sun taru ne domin buƙatar kawo ƙarshen dokar sojin. A wani jawabi a talabijin, Yoon Suk Yeol ya zargi 'yan adawa da ƙoƙarin kawar da tsarin dimokuraɗiyya. Jim kaɗan bayan sanarwar, gwamman mutane suka fara taruwa a gaban majalisar da ke Seoul wanda aka sanya wa shinge. Har yanzu wasu 'yan siyasa na cikin majalisar suna muhawara kan sanarwar ban mamakin. Sun kuma amince da wani ƙuduri na buƙatar a ɗage dokar sojin.
A gaishe da Aisha Aliyu Jafar. Daga Koriya ta Kudu za mu je Najeriya. Mahaifiyar yaran nan huɗu da 'yan bindiga suka yi awon gaba da su a jihar Kaduna ta bayyana farin cikinta bayan da jami'an tsaro suka kuɓutar da yaran daga hannun 'yan bindiga. A makon da ya gabata ne 'yan bindiga suka sace yaran a gidansu a wata unguwa a Kaduna, inda suka buƙaci a biya kuɗin fansa kafin sako su. Malama Aisha Kabir, wadda mai girke-girke ce da aka fi sani da Chef Safmar a kafofin sada zumunta, ta ce yaran na cikin ƙoshin lafiya duk da cewa sun wahala. Ga ƙarin bayanin da ta yi wa Raliya Zubairu ta wayar tarho.
Na ji farin ciki sosai, alhamdulillahi, kullum da ke cikin zuciyata Allah ya warware min shi. Dan da suka tafi wani abu na ji ya tokare min zuciyata, ban ma san ko me ba, amma ina sa ido na a idonsu na gansu sai kawai na ji kamar an cire abin, alhamdulillah.
Ya kika gansu lokacin da kuka haɗu bayan an ceto su?
Na gansu dai gaskiya alhamdulillahi, an kai su asibiti a musu treatment, amma jikinsu duka cizon sauro, sun yi baki, sannan kuma kafafuwansu duk sun kukumbura sun sassale saboda tafiya, ƙasan kafan duka ya ciccire sai ciwo kawai.
Shi ƙaninsu Hamad, ya kika ji da kika gan shi, shi kuma ya yayi da ya ganki?
Na ji daɗi sosai da ya gani yana cewa "Mommy, mommy, daddy", to amma sai yana ɗan tsayawa a baya kamar irin a tsorace yake, amma dai mun ji daɗi alhamdulillahi.
Ko sun riƙa samun kulawa musamman ta ɓangaren abinci haka da wasu abubuwa?
To da dai muka tambaye su sun ce ana ba su abinci safe, rana, dare, amma taliya ne da manja da magi. Safe da rana da daddare abin da suke ci kenan tun da suka je har ran da aka karɓo su.
Shi kuma ƙaramin fa?
Shi ma da yake kin san yaro ƙarami yana son ti, in ya ce musu ti sai su dake shi, in ji yin yanda suka faɗa. Baya samun abin da yake so gaskiya, abincin nan dai da yan uwan ke ci shi ma shi suke ci. Dan sun ce ma ba ma ruwa a ta gurin. Sai dai idan duk abin da suka yi sai dai su ɗan yanko ganye haka su yi amfani da shi, kuma inda suke duk ƙayoyi ne da sauransu, don ƙafafuwansu za ki ga duk alamun layi layi sosai na ƙayoyi ya caccake su gaba ɗaya ƙafansu, yanzu sai an yi treatment sosai.
Wato takawa kenan suka yi bayan an yi awon gaba da su?
Eh, takawa suka yi. Ita babbar ta ce, "Momi, mun yi tafiya ya kai daga nan zuwa Zaria a ƙafa." Ita Safa da Amina su ne manyan, to su suke goya Hamad. In wannan ya gaji sai ya ba wannan. In sun ce ma mutanen dan Allah ku dan goya su, sai su ki goya su.
Ko sai muku ƙarin bayani akan yadda su waɗannan 'yan bindigar suka shigo cikin gidanku a lokacin da babu kowa?
Eh, sun ce suna kwance, sun gama askar kenan, sun kwanta, kawai sai suka ga mutane a kansu, ba su ma kai ga yin wani ƙwaƙwaran bacci ba.
Da misalin kamar ƙarfe nawa kenan?
Eh to gaskiya ba mu sani ba, amma a lokacin da babansu ya kira ni yake tambaya na ina suke, ƙarfe 10 ta kusa na dare.
Ta ya aka yi aka kuɓutar da su?
Eh, an kira mu an ce mu zo, to da muka zo ofis mu ba mu san cewa ga abin da yake faruwa ba, saboda kamun mu tafi mutane suna ta kira na suna cewa an ce an ga Safa. Na ce a ina? In an gani ni ce mahaifiyarsu zan fara sani. To ban sani ba, amma an fara yaɗawa. To gaskiya ban sani ba. To sai bayan da aka yi ta kira na da kusan awa 1 haka ko 2 da aka kira mu shine nan aka samu a mota, shi ma ba a gaya mana cewa ga inda za mu je ba, kawai dai sai muka gan mu a hanya aka kai mu inda suke. Kuma ba abin da za mu ce ma gwamnatin jihar Kaduna sai dai mu ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi sosai sosai, don ya taimake mu sosai ba kaɗan ba.
Malama Aisha Kabir, wadda mai girke-girke ce da aka fi sani da Chef Sapmar, wacce aka sace 'ya'yanta a jihar Kaduna, a halin yanzu kuma jami'an tsaro sun kuɓutar da su. To har ila yau muna Najeriya. Hukumar kashe gobara ta jihar Osun ta ce ta wato ta kaddamar da bincike kan musabbabin wata gobara da ta yi ajalin jami'in hukumar kwastam da iyalansa biyar. Gobarar da ta tashi a yankin Akankan da ke Ede a daren Litinin wayewar garin Talata. Umar Shehu Elleman ya aiko mana da rahoto daga Lagos.
Kakakin hukumar kashe gobara a jihar Osun, Ibrahim Adekunle, ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce an fara bincike don gano musabbabin tashin gobarar. Ta bayyana cewa mummunar gobarar ta afku a garin Ede a jihar Osun, inda ta yi sanadin mutuwar jami'in hukumar kwastam SC Kabiru Tijjani da matarsa da kuma 'ya'yansa huɗu. A cewar wata sanarwa da hukumar kwastam ta Najeriya mai kula da rashin jihohin Oyo da Osun ta ayyana zaman alhinin rasa ɗaya daga cikin jami'ansu da matarsa da 'ya'yansa huɗu. Ta kuma yi addu'a Allah ya baiwa iyalansu ikon jure wannan babban rashi. Kamar yadda shaidu suka nuna, an hango tashin gobara ce da misalin ƙarfe 3 na dare, kuma nan take aka tuntuɓi hukumar kashe gobara. Yayin da suka kai agajin gaggawa zuwa gidan, sun samu gobara ta yi muni wanda ta yi sanadin asarar rayuka shida. Ɗaya daga cikin yaransu ɗan shekara 13 ya tsira daga tashin gobarar. An sha samun tashin gobara da dama a sassa daban-daban na ƙasar a shekarun baya-bayan nan, lamarin da ya janyo hasarar rayuka da dukiya. Ko da yake ba a bayyana ko daga wace jihar jami'in kwastam ɗin marigayi Kabiru da iyalinsa suka fito ba, sai dai wasu bayanai da muka samu na cewa sun fito daga shi arewacin ƙasar ce. Yawancin tashin gobara irin wannan dai, kamar yadda ƙwararru suka nuna, ana danganta ta ne da tartsatsin wutar lantarki ko wutar a ci balbal da sauran hanyoyin kunna wuta irin su janareta. Marigayi SC Kabiru Tijjani, wanda ya aiki a matsayin jami'in kula da ayyukan rundunar yaƙi da fasakori, ya kasance jami'i mai ƙwazo wajen daidaitawa da aiwatar da ayyukan yaƙi da fasakorin. Ya taimaka matuƙa wajen samun nasarar rundunar. Tuni aka yi jana'izar SC Kabiru da matarsa da 'ya'yansa huɗu kamar da addinin Musulunci ya tanada. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To za mu je ƙasar Ghana, inda yayin da ya rage kwanaki 4 a kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar da wanda za a yi ranar Asabar ɗin nan. Abokin aiki Usman Minjibir ya yi mana duba dangane da halin da ake ciki a titunan babban birnin ƙasar wato Accra, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Nan ina wani babban titi da ke tsakiyar birnin Accra, kuma wuri ne mai hada-hadar jama'a, kuma jama'a na ci gaba da kai komo na yau da kullum. Sai dai wani abu mai ban sha'awa shine yadda baka iya ganin komi sai tutoci da aka makala jikin fitilu. Tutocin nan da hotunan 'yan takara su suka ƙawata titunan nan, musamman ma na manyan 'yan takara guda biyu na jam'iyyar hamayya, Dramani Mahama na jam'iyyar NDC da na jam'iyya mai mulki wato Mahamudu Bawumia, wanda shine mataimakin shugaban.